Alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Karimatu Bello Katagum. Ina aiki ne registrar ne a Surgery Department, National Hospital Abuja. Ƙuna dai, ko in ce ƙunan wuta, shine abubuwan da ƙuna ce ko ciwo na trauma da yake faruwa da mutane, ko manya ko yara, saboda abubuwa da ya shafi ko wuta ko ruwan zafi ko chemical ko electricity. Dukansu muna ɗaukansu akan ƙunan wuta ne ko ƙuna. Ƙuna dai ana classifying ɗin shi according to cause, shine abin da yake jawo da shi. Zai iya zamana na wuta, wato asalin wutan murhu kenan. Zai iya zamana na ruwan zafi, zai iya zamana daga electricity kamar shock. Sai kuma akwai chemical burns kamar na su acid haka da base, dukkansu muna ɗaukan su as ƙuna ne. Sai kuma ana iya sa su in form of skin burns, shine ƙuna wanda muke ganin shi a fili kan fata, ko kuma inhalational burns ko internal burns wanda yake faruwa ta cikin jiki wanda ba a iya ganin shi da ido. Abubuwa da yawa yana iya kawo ƙuna. Akwai wanda ƙuna za ta iya faruwa ne saboda cikin gida, akwai kuma wanda yake iya faruwa wurin aiki. Shine muke cewa akwai domestic, akwai occupational. Akwai kuma wanda yake faruwa yayin kaman disaster, in aka yi gobara kaman su kasuwa ko manyan wurare, duka dai ƙuna ne. To a na ƙunan gida ya fi wannan, an fi samun shi kaman a kitchen, yadda kullum ake girki ko da murhu ko da gas, ko wurin ruwan zafi da ake tafasawa shi ma don yin girki ko don wanka. Sai kuma na occupational ɗin wanda ya fi yawa wurin maza, shine wanda suke aiki kaman wurin babban manyan kamfanoni wanda akwai manyan electrical wuta, ko kuma masu aikin kaman NEPA wanda suke hawa sama wurin gyaran wuta. To duka dai za su iya kamuwa da. Ƙuna dai, kaman yadda mu in mutum ya zo mana da ƙuna ya zo, muna tambayan history, wato muna tambayan ya aka yi, yaushe ya faru, don mu samu wasu information akan abun da tsananin abun, ya ya je, severity kenan na ƙuna ɗin. Idan mutum ya zo da ƙuna, first abin da muke tambaya shine wani irin ƙuna ne, na wuta ne ko kuma na ruwan zafi ko na electric shock ne ko kuma abu aka zuba mishi kaman acid. Wannan yana da matuƙar amfani saboda mu san wani irin hanya za mu bi don mu magance, don yanayin ake treating daban-daban ne. To sai kuma muna tambaya in kaman ƙunan wuta ne, wato asalin wuta na murhu, sai mu tambayi a ina ya faru. Idan a cikin gida ne inda yake rufe akwai hayaƙi, mutum ya shaƙi hayaƙi, wannan yana mana amfani. In kuma a waje ne, shi ma yana mana amfani. Sai kuma how long mutum ya ɗauka cikin ƙunan, ya daɗe ne, kaman ya daɗe cikin wuta kaman na minti 5 ko kuma second 30 ne kawai ƙunan. Duka wannan suna taimaka mana wajen sani. To sai kuma shekaru ma yana da amfani a wurin ƙunan wuta. Yanda yake mana amfani shine idan a yara ne ko kuma tsofi, shi ma ƙunan wuta in muka zo analyzing yana mana amfani yanda za mu je treating mutum. Sai kuma in electrical ne, sai mun tambaya daga ina ne, shin wutan nan na transformer ne, babban injin ne, ko kuma namu na gida ne, kaman ko kettle ya ja mutum ko wani abun wuta. Duka wannan ma yana da amfani. In na chemical ne, muna so mu san me asalin abin da ya jawo ƙunan, wani chemical ne, kuma bayan nan me aka yi bayan an yi ƙunan. Duk wannan muna tambaya don mu san yanayin ya ƙunan yake. To In muka yi maganan yawan faruwan matsalan ƙuna, yana iya faruwa even though in aka yi maganan statistics, abin da yake jawo mutuwa akan ƙuna an samu ya kai 180,000 a duka duniya na deaths. In kuma in form of trauma ne, me yake jawowa? An sa a manya about 4% na trauma saboda ƙuna ne. In yara ne kuma, ana maganan ƙunan wuta, shine na huɗu a cikin matsalolin da yara suke samu daga accident ko faɗuwa ko kuma mugunta. Ƙuna ma na cikin commonest abin da yake iya faruwa. To, generally speaking, ƙuna ana iya raba shi akan inda yake faruwa. Idan a gida ne, ya fi samun yara saboda domestic accidents da yake faruwa, da mata da tsofi. Idan kuma a waje ne, ya fi samun maza saboda ko yanayin aikinsu ko dai sun dai fi fita waje. So kowanne statistically difference ɗin ba yawa, amma cause ɗin yana yawa, yana wahala a ce namiji ya ƙone gida, haka kuma mace yana wahala a ce ta ƙone waje. Ko ya shi dai ƙunar wuta abu ne wanda is vast, yana da faɗi in za a yi bayanin shi. To, a bayanin ƙuna shine akwai abin da muke cewa kaman criteria for admission na ƙuna. Idan mutum ya zo da ƙuna, first thing da za mu duba shine, bayan na yi magana akan me muka tambaya, ya yawan ƙunan yake a jiki. Ɗan kaɗan ne kaman a ɗan hannu ko ƙafa ko baya, ko kuma ƙunan ya ci duka jiki. Za mu duba wannan. In ƙuna ya samu fiska, muna daɗa screening dan akwai abin da muke cewa inhalational burns, especially in ƙunan ya zo ne daga wuta ko abu mai zafi kamar hayaƙi mai zafi. Saboda shi inhalational burns ɗin yana nufin ƙuna na cikin hanyar numfashi, wanda shi ma zai iya jawo matsala har ga kai ga toshewan wurin numfashi, har ga mutuwa. Sai kuma yawan ƙunan shi, saboda yawan yanda jikin mutum zai iya ƙonewa, kowanne daga cikinsu in yayi causing ƙuna ko ruwan zafi ko me, main thing da yake jawo kisa, mutuwa, sorry, is infection, wato sepsis. Don saboda Allah ya halicci jikinmu, wannan skin ɗin ya zamana yana protecting jikin ɗan adam daga duk wani infection, amma in skin ya ƙone, infection ɗin da zai faru ya shiga cikin jiki zai iya kashe mutum. Sai kuma ina ƙunan yake. In ƙuna yana nan a joints, wato ko wurin mahaɗan hannu ko wuya ko hamata, in ya zo waraka yana iya jawo canjin kama ko munin kama. To shi ma yana da amfani wurin inda za mu evaluating wannan fa ƙuna ce kuma ina take. Sai kuma yadda na yi magana na ƙunan fiska, sai kuma akwai abin da muke cewa depth. Wani lokaci ƙuna ne wanda kaman ko a kitchen kawai ɗan flash ne wanda skin zai ɗan canza kala kaɗan, amma bai ma tashi ba. Amma muddin ƙuna ta tashi ta kumbura, yana da amfani a zo a duba. A yanayin ƙuna akwai percentages da muke amfani da shi, na yara daban, na manya daban. To amma me muke dubawa a ƙuna, especially na yara? Idan muka ga yaro na da ƙuna, komin rashin yawan shi, muna ba da shawara a zo asibiti. Saboda wani lokaci ƙunan saboda sakaci ne, wasu kuma ƙunansu saboda mugunta ne. Don haka yana da amfani duk wannan cikin bincikenmu mu san kan cewa me ya jawo wannan ƙuna. Idan aka zo batun kamar na mata, yadda ake ƙuna, ana iya sa kalanzir ko wuta saboda suicide, saboda ciwon hauka, mutane su sa su mutu. To duk wannan na da amfani komin ƙanƙancin ƙunan. Wani ya yi attempting suicide ne, ya zuba kananzir kafin ya ƙyasta ashana kaɗan ya ƙone. To irin wannan ba za mu yi sakaci mu ce a ba komai ba. Duk dai muna inviting ɗinsu asibiti a gansu don a gane asalin matsalan da ya faru. Sai kuma yanayin yanda ake gobara a ko'ina. Wasu ba dole su samu ciwo a jikinsu na skin ba, amma kuma in suka je ko masu ba da kai ɗauki, kamar an yi gobara a babban wuri akwai hayaƙi, wanda suke kai ɗauki ko wutan ya mutu amma akwai hayaƙi, zai iya jawo musu affection kamar na cikin lungs, kamar chemical pneumonitis da muke cewa.
So duka dai yana da amfani in kana jin wani iri ko muryanka ya canza lokacin da ka samu ƙuna ko ka shiga wuri da akwai hayaƙi mai zafi, wurin gobara ko wurin ceton mutane, ka zo a duba lafiyanka. Wannan ma yana da amfani. Sai kuma tsofi. Tsofi suna da risk of ƙuna wurin kamar da da ake using ƙwan fitila ko kuma a ci balbal wurin yanayin amfani. To tsofi wanda ba sa ko gani da kyau ko wani abu, sai suka ƙone kamar da gaushi. To wani lokaci muna ɗaukan su don mu kare su daga wannan, mu gane meye matsalan don a yi shawara kar haka ya sake faruwa. Ƙuna da ya faru ta hanyar tsautsayi ko kuma da na mugunta, wannan matsalan mun fi samun shi a yara. Yara da in tsautsayi ne ga yaro, daga yanda za a faɗa maka labarin zai iya tallying. Na yara sun fi ƙonewa da ruwan zafi, ko yaro ya jawo daga sama ya watsu mishi ta gaba, ko kuma ya zauna a ciki. To daga yanda aka faɗa akwai mutum a wurin ko babu, duk wannan na da amfani. Maman ne a wurin, mahaifiya, ko kuma yana zaune da wasu ne, ko kuma an bar shi gida da 'yar aiki. Wannan yana taimaka mana mu ma fara sanin me ya faru. Sai kuma yaro wanda aka mishi mugunta. Abin da muke lura shine yawanci in yaro an ƙone shi saboda mugunta ne, yanda za mu gan shi, yaro ne zai zo a tsorace, baya ma so ya ga kowa, ya sunkuyar da kanshi ƙasa, yana jin tsoron ya yi magana. Duk abin da aka tambaye shi yana jin tsoron kar a taɓa shi. Idan a hannu ne, zai nuna kamar resistance kan cewa da aka zo ƙona shi kamar ƙunan hannu, ya ɓoye hannun haka ana jan shi za a ƙona shi. Sai kuma demarcation muke cewa abun. Normal in ƙuna by accident ne, zai iya bazuwa ya samu hannu, ƙafa dai, ba ko wannan, babu wani particular place. Amma na mugunta, saboda an saka ne ko an ƙona abu ya yi zafi, ƙarfe an ɗaura wa mutum, ko iron a ɗaura a jikin yaro don ya ƙone, duk marking yanda zai nuna za a iya gane kan cewa ba accident ba ne. Kuma wannan yana da amfani muddin wannan ya faru ko saboda sakaci, kamar yadda muka yi magana akan rashin lafiya, mu zauna mu tattauna mu gane ya yanayin gidan yake, yaya abun yake faruwa. Wani daga ma labarin za mu gane kan cewa wannan fa ba ƙuna ba ce ta accident, mugunta ce. Daga nan kuma sai mu ɗauka sama zuwa ga hukuma, kuma mu on our own mu yi admitting ko ma waye yaron don mu yi preventing haka har sai an samu maslaha kafin mu tura su gida. To, ƙuna dai mun yi magana akan kala-kala ne. Shi ƙunan wuta yana jawo abubuwa da yawa daga faruwan shi har zuwa warakan shi. Abin da yake faruwa immediately in ya faru, garkuwan da skin yake bayarwa zai tafi. So mutum zai iya rasa ruwa ta wannan ciwon da ya samu da electrolytes har ya jawo ma mutuwa. Akwai abin da muke cewa burn shock. Immediately in mutum ya samu ƙuna a wuri da yawa a jikin shi, zai iya jawo mishi rashin ruwa a lokaci immediately har ya kai ga mutuwa. Idan kuma ya samu ya wuce wannan stage ɗin na burn shock ɗin, an ko bai kai haka yawa ba, infection zai iya faruwa a skin ɗin. So saboda sepsis shine kamar infection da abubuwa na skin ɗin, zai iya kai shi har ya samu matsala da zai taɓa su ƙoda da sauran jiki, har shi ma zai iya kaiwa in ba a tsaya an yi magani ba da wuri, ya kai ga mutuwa. Sai kuma in ƙunan ta warke. Idan ƙuna ta zo waraka, kala-kala ne ƙuna. Akwai ƙunar da idan ta faru, kamar wanda na ce tana tara ruwa a ƙasa, su superficial burns ne, suna iya warkewa, sabon skin ya fito, fata ta fito a warke. Akwai ƙunar da kuma tana ci sosai zuwa cikin jiki, idan ta tashi waraka sai ta jawo bad scar ko ugly scar. To a wannan scar ɗin shine mummunan waraka, fata ta canza. Idan a wurin joint ne ko na hannu, na ƙafa, tana iya hana mutum motsi da hannun shi, har ma wani lokacin a ƙafa ne a hana mutum tafiya. In ya warke sai hannu ko ƙafa su manne.
Idan fingers ne, su ma suna da amfani, saboda wani lokaci bayan ƙuna mutum bai iya amfani da hannun shi yanda ya kamata na wurin ƙunan, kamar wuta ko wannan kenan ko ruwan zafi. Idan aka zo electrical burns, shi wannan kuma entirely yanda yake presenting is different. Shi cikin jiki yake shiga ya ci. Idan mutum ya yi shocking, ya kamu da electrical burns daga kaman babban mashin ko transformer ko wani abu, ba dole a ga alamun cin wuta sosai a gangan jikin shi ba. Wani lokaci zai ci ne ta cikin jiki ya jawo masa matsala internally da wanda ba za a iya gani da ido ba, sai dai a ɗan ga marking inda ya ƙone. To a wannan karan mu muna bincikan wannan da wuri because yana jawo matsaloli da yawa. A shi kan shi shocking ɗin da yake faruwa zai iya taɓa heart, ya jawo matsalan heart, wato zuciya kenan, daga electrical burns. Banda wannan kuma, idan ya faru akwai abin da muke cewa rhabdomyolysis. Idan ya shiga ta cikin jiki zai iya zuwa ya ƙona muscles, wato nama da yake cikin jiki, sai ya zo ya fita ta cikin fitsari. To wannan fitan burbuɗin muscle ɗin da ya wannan ta cikin fitsari zai iya jawo wani matsala da muke cewa AKI, secondary to myoglobinuria, meaning su wa'innan particles ɗin da ya jawo ƙunan za su iya zuwa su toshe ƙoda har su jawo matsalar ƙoda, ya zamana mutum gashi nan dai a fili kamar bai ƙone ba, amma har zai iya jawo matsalar ƙoda, wani lokaci har da mutuwa da wasu dai bayani. Wani lokaci shi kanshi electrical burns ɗin zai iya jawo wani abu da muke cewa compartment syndrome, wanda in ba a yi aiki da wuri ba zai sa kumburi daga muscle ɗin da suka samu matsala, har wani lokaci sai ya kai ga an yanke wa mutum gaba ko hannu ko ƙafa saboda wannan matsalar. To wannan kenan. Sai akwai chemical burns wanda na magana akan kamar su acid, su base da sauransu da caustic abubuwa. To su idan suka jawo ƙuna, akwai yanda ake zuwa ana wanke su ne a ɗauraye, because za a iya absorbing ɗinsu a cikin jiki. Idan aka yi absorbing za su iya zuwa su ma su jawo matsala, banda abin da suka jawo kan fata, za su iya shiga cikin jiki shi ma su kawo matsala a wannan. Matsalolin da ake samu idan an samu ƙunan wuta shine mutane da yawa suna da concept ɗin panic. Abin da yake faruwa kenan, idan aka ga ƙunan wuta ana tsorace, sai a rasa me za a yi. So duk shawara da ya zo ko aka ba da sai a bi. A ciki za a samu wasu su ce ƙoyi za a sa, wasu su ce man gyaɗa, wasu gishiri. To duk dai wannan, mu dai a namu shawaran, main thing da za a sa idan an samu ƙuna, especially na wuta ko na ruwan zafi, shine a sa ruwa. Shi ba mai sanyi ƙalau kamar ƙanƙara ba, kuma ba ruwan zafi ba. Ruwa dai haka wanda ba zai jawo sanyi ya kama jikin mutum tsanani ba, kuma ba ruwan zafi ba. Idan aka sa mutum cikin ruwan sanyi yana hana progressing ɗin ƙunan, because a ƙuna muna da yanda yake faruwa, da inda ya ƙone, da inda yake kan ƙonewa, da inda kuma bai ƙone ba. To in aka sa ruwan zafi, kamar a hannu ne za a sa ruwa cikin ruwan sanyi, yana delaying inda yake kan ƙonewa ya daina ƙonewa, yana taimakawa kuma yana rage zafi. Ba a sa ƙwai ko wasu abubuwa da za su ƙara zafi ba. A asibitocin aka kawo mutum ya ƙuna sosai haka yana isowa, akwai bath bath da ake da wanda ake sa su a kunna ruwa a ba su su tsaya a ciki. Yana hana pain kuma yana hana ƙunan cigabawa saboda lokacin ya faru. So shawaran da zan ba da kenan akan idan ƙuna ya faru, za a sa ruwa, kuma ruwa mai kyau ba mai datti ba, za a sa a ciki kafin a yi shirin zuwa asibiti. Wannan yana da amfani. Idan ƙuna ce na kamar na electrical, ba a taɓa mutum idan ya kama. Zuwa ake yi ko da ice ko na abu a tura, because in ka taɓa mutumin da yake da kai ma shock ɗin zai iya kamawa. So samun abu ake yi, main thing ma da aka fi so shine a kashe wutan, source of it. In akwai kamar electricity ne, ga inda za a iya kashe abin da yake jawo shi, ya fi komai sauƙi. Kar ka je kusa da mutumin saboda zaka zaci kayi nesa, Amma ko akwai ruwa ne a ƙasa da baka gani ba, zai iya jawowa kai shocking. So kar ka je kusa, za ka kashe source of it na kaman electrical kenan. Sai na chemical burns kuma za su iya faruwa, wannan ko wurin manyan lab ko kamfanoni da suke aiki da chemicals. Su kuma wannan ana so mutum yana sa PPE, personal protective equipment. In gloves ne, in za ka yi amfani da abin da ka san za ka ƙone, za ka sa kaya da zai yi protecting ɗinka, ko ido ka sa glass don ya hana ƙonewa. Wannan ma na da amfani. Mu muna da abin da za mu ba da shawara shine duk ƙuna in ya tashi, especially a zo asibiti idan na skin ne. Idan ƙuna ne da ya shafi ta wuta aka yi a cikin gida da aka shaƙi numfashi, a zo. In dai electric shock ne, a zo asibiti ko ba a ga alaman ƙuna ba. Gwara mun yi screening mun tabbata, kamar yadda na bayani a baya, matsalan internal ne, an duba an ga ba matsala, sai mu tura mutum gida. Sai kuma in ƙuna ya zo a yara ko kuma tsofi ko marasa dai lafiya, ya kamata a kawo su asibiti don a duba su da wuri. Shi ƙuna, abin da muke avoiding ko muke preventing shine abu ne wanda yake neman treatment don ya warke da wuri. Wasu treatment ɗin idan aka ba da ko yana jawo waraka da wuri, wato wuri yayi healing kuma yayi healing mai kyau. Wani lokaci sai an yi aiki na tiyata kafin mutum ya wannan. So ba daga yawan ƙuna ba ne za a ce kai wannan ƙunan ya kai hannu, ƙafa, sannan za a zo asibiti. In ƙuna ne a hannu wanda daga baya mutum zai so ya amfani da hannun shi, ana zuwa asibiti kar ya jawo wani illa ko mutum ya zo hannun shi ya manne ya kasa amfani da shi. Haka ƙunan gangan jiki ma, shi ma especially muna cewa abin circumferential burns, shi ma zai iya jawo matsala idan ya yi yawa. So zuwa asibiti dai, mainly electrical burns, chemical burns, duka dai ƙuna ko a fiska, duk muna so mutane su zo asibiti. Wasu ana ba su gado, wasu kuma in ciwon bai kai extent ɗin da za a ba da gado ba, za mu ba da magani sannan a tura su gida. Amma babu ƙunar da za a ce a bar gida, saboda wani komin ƙanƙantan ƙunan zai iya kama infection kuma ya jawo mutum illa ba tare da ya zo asibiti ba. To, kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya zo da ƙuna, za mu tabbatar yanayin yawan ƙuna. Bayan mun san wannan, abin da yake mana amfani wurin treatment ɗin wannan ƙunan shine bayan yanayin yawan inda ya ƙone, da me ya ƙone, ya aka yi ya ƙone, kuma yaushe ya ƙone. Ƙunar da ta faru bayan awa guda ko biyu aka zo asibiti daban ne da ƙunar da ta kwana ko kuma ta kai awanni da yawa. Sai kuma me aka sa a kan ƙunan, shi ma wannan yana taimaka mana wurin management. Idan aka kawo mana mutum ya ƙone, a ce bai daɗe da ƙonewa ba, muna fara fluid resuscitation. Za mu ba shi ruwa a drip in ƙunar sosai ne ta kai wadda za a ba da ruwa, wanda a na manya ya fi na yara yawa ƙuna kafin a ba da ruwa. Idan muka tashi za mu ba da ruwa, za mu ba da painkillers don mutum na cikin tashin hankali, ga zafin ƙuna, ga kuma abubuwa da yawa da yake tattare da ƙunan da tashin hankali in mutanen gida suka rasa ko wani abu, duk akwai wannan damuwan dama a ransu, gashi an ƙone. Wani lokaci ƙuna kuma da yawa ake ƙonewa lokaci ɗaya. So duk wannan za mu ba da magani according to wanda ya fi samun ƙuna. Idan muka tashi muna ba da analgesics, muna son mutane akan antibiotics. Mun fi yin haka a nan Najeriya saboda yawancin aka ƙone ba a cika zuwa asibiti direct ba, ana sa wasu abubuwan da ba mu san daga ina suke ba. So don a yi preventing infection muna ba da wannan. Sai kuma shi kan shi wurin ƙunan akwai dressing, da abun da ake dressing da yanda ake yi da yaya ake yi, ba kowa ba ne ya iya, kuma da me ake yi. Idan aka tashi akwai abin da muke cewa Sofra-Tulle, muna sawa kan ƙuna. Akwai antibiotic gels da muke sawa a rufe ƙunan in wannan kenan cover dressing za a yi. To wannan yana da amfani wurin protecting inda aka ƙone daga infection, kuma yana aiding healing, wato in wurin waraka ne zai warke da wuri.
To wannan yana da amfani, ana ba wa mutum painkillers kafin a je da wannan. To akwai kumburi da yake faruwa usually a cikin 24 hours bayan an ƙuna, a rasa ruwa kuma ya jawo matsala da muke cewa metabolic response to trauma. So in aka ba wa mutum a asibiti, akwai abin da muke cewa burns ICU. Idan mutum ya ƙone sosai matuƙa, ko ya kai akwai indications ɗin da ko yana da inhalational burns, wato ya ƙone ta hanyar wurin numfashi, ko electrical burns, muna sa shi a wani burns ICU. Wuri ne wanda ake kai wanda suka ƙuna don a yi monitoring ɗinsu sosai ba wasa, saboda mutuwa a lokacin da aka ƙone especially yana da yawa, yana da is very high. Ana samun mortality sosai in ba a yi monitoring mutum da kyau ba, an ba shi ruwa yadda ya kamata kuma an yi monitoring ɗin shi. To a wannan gaba, in a ICU ne, muna sawa mutum catheter, amma yawanci in mutane sun ƙone muna encouraging ɗinsu su ci abinci don saboda su gina garkuwan jikinsu, kuma na skin da suka rasa da wani wuri zai taimaka. Wani lokaci in mutum ya tashi yana magana ba matsala, muna sa shi kamar mu yi quantifying abu da zai ci healthy. Yawanci muna ƙara kwai a ciki don mu iya sanin quantity yadda ya kamata ya ci a rana. Wannan ma akwai yadda muke calculating the formula wanda zai nuna ga iya abin da ya kamata mutum ya ciki, ko babba ne ko yaro, ko mace ko namiji, idan sun ƙone, kuma ya yawan ƙuna. To wurin dressing kenan. Depending on yanda ake dressing shine wasu za a musu kamar every other day, in aka yi yau, gobe ba za a yi dressing din ba, jibi. Wasu suna zama a asibiti wata da watanni da ƙuna, depending on wani ƙuna ne. Wani lokaci a yanayin ƙuna yana sa mu yi wasu emergency procedures. Akwai abin da muke cewa escharotomy, shine idan mutum ya ƙone, wurin ya yi ƙarfi da yawa ko yana interfering da yanayin numfashi, muna ɗan yin tsaga a jikin mutum don ya buɗa mutum ya iya ko numfashi da kyau, ko dai in a hannu ne don kada a yi samu reduction na blood supply. Wannan yana da amfani wurin ƙunan da ba za a iya yi a gida ba, ko in aka zauna ba a zo ba. Sai shi kan shi idan aka zo bayan ana treatment, su kansu ana iya samun raguwa a yawan jini. So muna yawan test wa masu ƙuna kowane kwana ɗaya, kwana 2 muna cikin test ne, muna dubawa duk matsalar da ta bullo sai mu sake magance ta. So ƙuna ba abun wasa da za a ce eh an yi ko na bar asibiti ba ne, ba ma ba da wannan shawaran. In dai aka ba da gado ana treating ƙuna a yi. To akwai ƙunan da in wani wuri ya warke, wasu ba sa warkewa. Ya ake da wannan ƙunan? Ko akwai ƙunar da an san an barin shi kamar deep burns za su iya jawo mummunar kama. Akwai abin da muke cewa skin graft. Za mu iya ɗaukan wani ɓangare na fatan jiki mu rufe inda ya ƙi warkewa. Muna cewa abin skin grafting don ya hana wani mummunan healing, ko kuma idan wurin joints ne, don kar su manne idan sun yi healing, wato contracture. Duk wannan yana sa mu iya iban skin mu yi surgery wa mutum mu sa. Wani lokaci ƙuna yana yin yawa matuƙa, kamar electrical burns ko full thickness burns kamar na hannu ko na ƙafa, da zai sa ma har a cire wannan gaɓan, kar ya jawo wani matsala ko ma ya kai ga taɓa rayuwar mutum. To sai kuma abinda zan ƙara akan maganan treatment ɗin ƙuna, akwai psychology shi kan shi. Akwai mutanen da idan ƙuna ya same su, ko a cikin ƙunan mutane da yawa sun mutu da wasu matsala, dole shi ma a asibiti a kira wanda zai zaunar da su, ko mutum ya yi tunanin kashe kanshi a irin matsala, ko yara da aka musu mugunta, ana zama a yi magana da su, a musu a form of kamar psychotherapy a hankali, yadda za su gane insha Allah ba zai sake faruwa ba dai, a dai ba su baki, wani lokaci har da magunguna ya calming ɗinsu down. To wannan duk yawanci a asibiti ake yi. Idan mun zo muna treatment, is part of abubuwan da muke yi na treatment idan an samu ƙuna. Sai kuma in mutane ba su zo ba sai bayan sun ƙone har ya warke, kamar sun zo da already complication ɗin ya warke ya manne, akwai wannan contracture release da wasu form of treatment da ake yi don a yi magani, ko a cire inda ya yi mummunan warkewa a rufe da Tissue na skin, shi ma kanshi skin graft ɗin, don mutum dai ya samu kama. Amma duk wannan yana iya ɗaukan ɗan lokaci mai tsawo, sai mutum ya dawo stable, ba wani matsala ga rayuwarsa, sai a yi maganan su rufe skin and all. To, maganan da zan yi kenan mainly on treatment ɗin. To, akwai abubuwa da suke jawo ƙuna, ko in ce akwai habits ɗin da idan muka yi za su iya jawo ƙuna. So in muka yi preventing ɗinsu ko muka yi kamar rigakafi daga faruwar shi, zai yi. Abu ne wanda zai iya samu kamar yadda na faɗa, ko a gida ko a wurin aiki. To, kamar a gida, za mu fara ne daga shi yanayin design ɗin gidan ko yanayin kamar kitchen yadda muka yi designing. Akwai kamar da yadda muka saba na al'adance, murhu ake amfani da shi a ƙasa. Yara masu rarrafe za su iya zuwa su kai hannunsu ga nan har ya jawo musu ƙuna. Ko camping gas da za a using, duk sakacin da zai kai dai yaro gashi na tsayin shi ɗaya ko yana kusa da ko tafasasshen ruwa ko shi kanshi wutan gas ɗin. To, wannan ma sai mun yi la'akari da shi. Mun fi so a ɗaura abin wuta kamar stove a sama inda hannun yaro ba zai kai ba, kuma a lungu inda mun san ko yaro ne ƙarami ya kai hannun shi ba zai iya jawo abun ba ƙasa. Wannan yana da amfani. Sai kuma in electrical socket ne, duk socket inda ko bai yi ko yana ja ko waya yana fitowa, shi ma ya kamata a gyara. Idan masu ajiye kaman ko acid ko wani abu ne gida da zai iya jawo ƙunan yara, shi ma za a ɗauki komai dai a ɓoye yadda ya kamata. Sai kuma zan zo kan lokacin amfani da ruwan zafi. Yawanci contact ɗinmu na amfani da ruwan zafi, kamar in mun riƙe yara za mu haɗa ko abinci ko za mu haɗa tea, duk dai irin wannan matsalan yana jawo yaro ya iya ƙonewa a hannunmu. Sai kuma wurin wanka, shi kan shi heater da muke na ruwan zafi na wanka wani lokaci yana iya tafasa. So shawara shine ana adjusting shi kan shi heater na ruwan zafi wanda ba tafasasshen ruwa zai na zuba ba don kar yara su ƙone. Sai kuma tafasasshen ruwa. Shi tafasasshen ruwa idan kaman an tafasa ne a kicin za a je ɗaki, ya za a yi a yi preventing yara daga ƙonewa? Maimakon a ɗauki bokiti a ɗebo ruwa tafasasshe ana cewa yara su matsa ko don yaro ya zo da gudu ya zo ya ƙone, sai a ɗebo ruwan sanyi a taho da shi wurin ruwan zafi a kicin. Yayin da aka zuba ruwan zafin sai ya zamana ya dawo kamar ruwan wanka a sirke, dilutional kenan, cold to hot. In aka kai sai ya zamana ko yaro ya taɓa ruwan, daman an yi diluting, ba za a ɗauki kettle haka ya tafasa ko wani abu a ƙaramin bokiti ko mara hannu a ɗauka ana yawo da shi ba, ba a wannan. Sai kuma idan za a ba wa yaro abinci, wani ƙuna da zai iya faruwa a baki ko wani abu, yana da kyau uwa ta sa hannu ta taɓa zafin abincin kar ya ƙona baki ko jiki gaba ɗaya in ya zuba musu a jiki. To, duk wannan is very important in muka zo ga yara. Sai sockets da muka yi magana, su sockets in aka bari na ja ko bayan fridge da aka san yana jan wuta, muna iya ɗaukan shi kaman ba matsala. Amma yawanci in matsala ya faru ne muke kana kan cewa wa'innan duk za su iya jawo matsala da ba za a iya magance su ba. Sai idan aka zo na waje, akwai abubuwan da mutane suke yi kamar kusa da transformer a je ana fitsari. Yawanci ruwa yana conducting electricity, kuma shi electricity ba sai ka taɓa ba. Wani lokaci ko kusa da shi ka je yana iya jawo matsala. So wannan halin na wa'innan abun ko zubar da ruwa zai iya jawo shocking. Sai wurin aiki, yadda na yi magana, wurin taɓa ko mashin ko abun da dai baka sa protection ba, ko abu ya ɓaci a bashi yana jan wuta, an sani a ce kar ka taɓa ko sa abu ka taɓa, zai iya jawowa. Sai lokacin ruwan sama ko taɓa pole waya in ya faɗi ko zuwa kusa da wurin, duk da irin wa'innan abu ne da in mutane suka fahimta zai zamana za su yi preventing zuwa irin wuraren wurin kar ya jawo musu burns. Amma mainly na gida an fi ba wa uwa wannan shawarar na kan cewa ga abin da za ki yi ki hana burns, ki sa inda yara ba za su je ba in ba dole ba. Kicin ba wurin zuwa yaro ba ne. Idan abinci ne, a sa shi ya huce kafin a kawo gaban yaro inda ba zai iya kaiwa ya jawo ya ƙona shi ba.
Idan ruwan zafi ne, koyaushe ya zamana a surke, kar a ajiye a rufe a yi zaton yaro ba zai taɓa wannan ruwan ba. To duk dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi bayani. Sai extinguishers, fire extinguisher. In so samu ne, mutum zai iya sa fire extinguisher ko a kicin ne ko inda an san za a iya samun gobara, yanda ko wurin girki ne wuta ta tashi za a iya fesawa ya ɗauke. Sai akwai detectors na wannan fire alarm wanda ake sawa a cikin gida, wanda yake taimakawa ya zamana once akwai smoke a wani wuri ko wuta ya fara kamawa, za su kama. Wani ma har ruwa zai zuba, ya fara zuba a gidan, ya yi protecting haka daga faruwa. Sai a cikin wa'innan, sai in mutum na zama a bene, exit a wurin gobara shi ma yana da amfani matuƙa. Wani yanda muke gini sai ya zamana in mutum kaman wuta ya faru yana sama zai maƙale, ko a ƙasa ne ƙofa, ya zamana yanda aka yi designing gidan ba exit door. In a kicin ne babu hanyar da za a zo kuma a bi da gudu ko a fita. To yana da amfani kafin ma a yi gini ko in an yi za a gyara, ya zamana akwai inda an san za a iya guduwa a fita daga cikin gida. In sama ne ba stairs inda za a bi kamar exit, za a iya ajiye ladder a wani wuri a jingina a ajiye, don in abu irin haka accident ya faru, a zo a wannan a iya fita a yi exiting daga ciki. Ƙuna dai yana cikin diseases that mu a namu fannin sai dai yawanci mu fi ba da shawara ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, yanda na yi magana a baya. Duk wanda ya samu ƙuna ko ya zo asibiti, muna ba su shawara sosai akan yanayin yanda za mu yi preventing hakan da ya sake faruwa. Akwai yaran da sun taɓa ƙonewa, saboda sakaci ko ba a ba su shawara ba, za su iya sake dawowa da wannan same irin ƙunan. Kamar in ƙunar ruwan zafi ne, a ce na ruwan zafi za a je wanka ne, kuma a zo kuma ya sake faruwa. Sai kuma in muka zo muna magana kamar yara, iyaye masu punishing yara kamar da ruwan zafi, za mu nuna musu kan cewa a cikin yayin ɓacin rai in suka yi irin wannan hali yana iya affecting yara, ya zamana sun ma daina amfani ko da hannunsu ko wani sashe na jikinsu. Kuma yaro bai manta irin wannan abu, ko mahaifa ne suka yi. To wannan duk yana da amfani in muka zauna muna ba da shawara. Sai campaign haka na kan cewa ya za a yi awareness akan ƙuna, ko in ya faru yadda za a kawo ɗauki wa masu ƙuna. Duk wannan yana cikin ɗan contribution da za mu ba da, saboda shi kan shi treatment ɗin ƙuna yana cin kuɗi. Akwai test, akwai shan magani, akwai dressing, wani lokaci a ba da jini, wani lokaci a yi tiyata. So mu namu gudunmuwar da muke baya shine a ma yi preventing ƙuna shi ya fi, saboda zai wahala bayan an yi ƙuna a iya dawowa yanda ake kaman da. So ɗaya daga cikin abin da yake da matuƙar amfani mu da muke ba da contribution kenan a kan shi. Sai kuma kafafen yaɗa labarai haka wanda za a yi magana a kai da zai taimaka mutane su gane in suna wani abu da bai kamata ba da ya kamata su gyara. In using su camping gas ko a cikin kicin yara suna shiga da wannan, sai a yi ƙoƙari a gyara, don dai duk dai mu yi addu'a Allah ya kare mu daga faruwan hakan. To, a dai batun maganin gargajiya, mu dai a asibiti abubuwa a cikin dai abin da na san mu muna iya amfani da shi wanda ba mu ɗauke shi gargajiya ba shine zuma. Muna amfani da zuma wurin dressing saboda amfanin shi a asibiti ya zamana kan cewa yanzu muna matuƙar amfani da shi. Amma kuma ba abin da ake using ba ne matsala. Infection ake tunani, saboda ko dressing muka zo yi na wound, muna tabbatar abin is sterile, wato an je an gasa, ya zamana ba wani bacteria a jiki. Idan aka yi maganan gargajiya, yawanci abin da ake haɗawa ba a tsaftace ake haɗa shi ba. Kuma wani lokaci abubuwa da yawa ake kwaɓawa, wasu lalle, wasu ƙwai, ko ma me aka samu sai a haɗa, wasu har kashin awaki za a ɗaura a ciwon, wanda zai iya jawo more matsala than kamar ma yanda inda abba ƙunan ne ba a yi mata magani ba, za ma ta fi haka warkewa. So shawarar mu shine a maimakon a je, ya kamata a zo asibiti. Wata ƙunar ba sai an ba da gado ba, amma wata ƙuna ana iya maganin ta ya zamana mutum bai dawo da wata illa daga baya ba, ko ma a wani sashen har da mutuwa.
Sai kuma gwamnati ya kamata a irin wannan su za su fito da rules and regulation ko policies inda zai supporting, kaman in mutane suka ƙone za a musu waiving kaman magani ko a rage musu kuɗin treatment. Wannan yana taimakawa ya hana mutane da ba su iya affording biyan wa'innan su tsoracewa zuwa asibiti. Sai a taimaka musu a ce in ka zo nan ko treatment ba za ka biya sosai ba. Yana taimakawa mutane. Wani lokaci poverty ne, wato talauci, yake sa su su je su samu inda su samu magani da ya fi sauƙin kuɗi compared to asibiti. Amma in za a iya wannan, a samu NGO su taimaka ana duba masu ƙuna, treatment ɗinsu ana sponsoring, ko idan ya faru a je a yi preventing, a gyara inda ya faru, a gane me ya faru, wannan zai taimaka matuƙa daga faruwan hakan. To, na gode.